Aƙida, ɗan Shi'a ne, ɗan Izala ne, ɗan ɗariƙa ne, ko ɗan menene, sai ya yi baƙin cikin abin da ake wa musulmai. Don haka mu alkhairin da muke kallo a matakin farko shine faruwan wannan al'amarin ya zo ya ɗinke barakan da take tsakanin musulmai ne. A da watakila wannan yana jin in an taɓa ƙasa kaza, ‘yan kaza aka taɓa, don haka ni bari in koma gefe in yi kallo. To amma akan wannan ɗuriyan, saboda cin zarafin yayi yawa, yayi muni, babu wani wanda ke jin cewa ni ɗan kaza ne, wa ‘yan kaza ake yi wa. Kowa ma ya shigo ya tattara, yana jin cewa musulunci aka tsokale wa ido, don haka kowane musulmi na cewa wai wa Allah. Don haka muka zo na mu an karar da kanmu kan wa'annan mutane da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su wurare daban-daban cikin littafinsa. Abin da zai ba da mamaki shine Allah ya ambaci ambata Yahudawa cikin Alƙur'ani su 42 wurare daban-daban, babu inda Allah ya ambace su da sunan da a faɗi alkhairi a kansu. A mafi yawan lokaci muna karanta Yahudu, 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 ƙarancin sanin waye su shi yasa wallahi muke ganin kan cewa abin da suke yi a yau kamar zai ba mu mamaki, ko muna ganin abin da suke yi ya saba wa hankali. Sun yi abin da ya fi haka a baya, kuma in suka samu zarafi za su yi abin da ya fi abin da suke yi a yanzu. Saboda haka Allah ya alice su. Ku yi mamaki mutanen da tun daga duniya Allah ya tattara kolinsa ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce la'anannu ne, tsinannu ne tun daga duniya. Allah nan da ke da kirarin Ar-Rahmanir Rahim ba, mai rahama, mai jin kai, da tausayi, da kawaici, ba wanda ya kai Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ya tattara wasu gungun al'umma cikin halittunsa ya ce ya tsine musu, ya la'ane su tun daga duniya. Don haka za mu iya fahimtar cewa muni na ɗabi'a da halinsu ya wuce duk inda muke tunani. Wannan abin da muka gani kaɗan ne, kuma wallahi abin da ke cikin zuciyansu, ma tukhfi suduruhum akbar, ya girmi abin da ya fito fili muka gani a yau. Kar ku yi mamakin da suna kashe ƙananan yara. Ku tuna tukunna a baya da a ɓoye ƴaƴa nawa suka kashe wanda duniya bata sani ba. Allah ya ta'ala nake roƙo ya sa in iya jawami'ul kalim, in tattara kalmomin su taƙaita, saboda abubuwan da na ɗauko in faɗan yana da yawa. Sai dai a taƙaice, Yahudu zuri'a ne, jikoki ne na Annabi Ibrahim, wanda sun samo asali daga wurin Annabi Yaqub, wanda ake kiransu al-asbat. So da dama za mu ji Alqur'ani ya baɗa: kul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbat. Wa'annan su ne dangin da aka ciro su Yahudawa daga jikinsu. Bi ma'ana jikoki ne na Annabi Ibrahim, ƴaƴan Annabi Yaqub. Sannan cikin su wa'annan jikoki akwai wanda aka ambace shi da suna Yahuda. Asalin kalman kenan yadda aka yi driving sunan Yahudu. Yahuza ne sai ya koma Yahudu. Lokaci ba zai ba da dama yin yi irabin abun sosai ba, amma dai wannan faɗan kalman kawai daga Yahuda ne ya koma Yahudu, za mu iya fahimtar kan cewa inda suka samu asalin sunansu. Sannan wannan abin da misali kaɗan za mu iya gane wani aƙida da halinsu a matakin farko, tun da muka ce daga jikin ‘yan uwan Annabi Yusuf aka samu waɗanda tun a farko suka shirya masa kaidi, uqtulu Yusufa aw iqrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Mu kashe shi kai kowa ya huta, dan uba ne fa, uban su ɗaya. To in har a da suna tunanin dan uba, dan cikin uba ɗaya li'abi, su kashe shi ya bar duniya, waye za su daga wa kafa a yau? Saboda haka tun fil azal kakan kakansu a farko, babansu farko da aka tsamo Yahudawa daga jikin shi, yana cikin tim ɗin da suka yi planning kashe Annabi Yusuf. Da haka ɗabi'a da halinsu mutsike kowa ba tare da sun ji wani abu a ransu ba, suna da wannan ɗabi'a. To su wayannan mutane a da da aka zo ya zama na cewa sun zaunu a ƙasan da suka zaunu, sun sani Allah ta'ala ya shelanta ta bakin Annabi Musa, wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa yana cewa ya ku mutane ku tuna, ya ku mutane na ku tuna irin ni'iman da Allah ya muku, wa ja'ala fikum anbiya'a, ya fito da annabawa bila adadin a tsatsonku. Qur'ani ya gaya mana tsatson annabawan da aka ba da labari a cikin Alƙur'ani guda 25. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun minas salihin wa Isma'ila wa Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin. Wa inna su ne guda 17. Fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin sab'atun wa hum Idrisu 18, Idrisu, Hudun, Shu'aibun, Salihun wa kaza Dhulkiflu, Adamu bil Mukhtari qad khutimu. Sune annabawa guda 25 da Qur'ani ya ba da labari.
A wannan ayoyin da muka karanta, Suratul An'am, akwai guda 18. Bakwai ɗin da suka yi saura shine Idris, Hud, Shu'aib, Salih da Zulkifl da Mukhtar ko? Ai an san Annabi Mukhtar. Ba wai dan sunana ba ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wayannan annabawa guda 25, 10 daga cikin su a ƙasan Palestine suka rayu. 10 daga cikin 25. Guda biyar suka rayu a ƙasan Egypt. Guda biyu suka rayu a Makka, Annabi Ayyub kenan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Biyu suka rayu a Syria. Mafi yawa dai kenan kaso daga ciki sun rayu a ina ne? A Palestine. Karki sha wahala, Palestine kasan su waye? Sai mun ce namu ne? A tarihi ya nuna da ina ne alƙibla. Qad nara taqallubu wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan me tardaha. Wala musulmai mu muke da Palestine, kayan mu ne. Dan haka wani wanda zai zo ayo ya ce wai yana neman cewa ina ne Palestine na waye ma, yana ɓata kansa lokaci ne. Don haka asalin shi namu ne. Lokacin da Allah ya musu wannan tutiya na ciro annabawa masu yawa a tsatsan Banu Isra'ila, kuma aka ciro masu sarauta mamulka suka fito daga cikin tsatsansu, da aka ce annabin ƙarshen zai fito a cikin Qurayshawa, suka san ba a yankin da suke ba ne, sai suka yi migrating daga inda suke suka koma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ba da labarin zai fito, garin Madina suka zauna. Kabilun da suka koma kabilu ne ƙwaya uku: Banu Quraiza, Banu Nadir da kuma Banu Qainuqa. Wayannan su ne kabilu guda uku da suka koma yankin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fito. Daga abin da zai ba mu mamaki shine, saboda zama sun koma tunaninsu cewa in har ma za a haifi annabin to ya zama a cikinsu aka haifa. Tunda dai mun koma yankin da zai fito, da Allah ya tashi al'amarin kuma sai bai fito a cikinsu ba, sai aka cire kuma annabin a wani gefe daban. To ba wani abu suka ƙi karɓan saƙon manzan Allah ba, ba suna musun ba daga Allah saƙon ya zo ba. Ƙur'ani ya gaya mana hasadan min indi anfusihim. Wallahi hasada ne kawai, ganin cewa yanzu ba a cikin mu aka ciro ba. Abinda sun yi shekaru aru aru, annabawa dai da muka lissafa guda 25 ɗin nan, mafi yawa a tsatson Banu Isra'ila suka fito. Amma suka kyamaci saƙon da manzon Allah ya zo da shi saboda ba a cikin su ba ne. To saboda kyama da gaba da suke tare da shi na kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kai ga su Banu Qainuqa su kan sun gagara haƙuri ma a matakin farko. Ana gama yaƙin Badar su suka fara fitowa da kyamatansu game da musulunci da manzon Allah. Haka suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin da suka zo garin Madina, manzon Allah ya zo, an rubuta agreement na sulhun ba za a yi yaƙi a tsakani ba. Mun yadda ku zauna a cikin inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, amma babu tsangwama. Mu ba za mu tsangwame ku ba, kuma kar ku tsangwame mu. Ku ji da'awan mu, mu ji da'awan ku, amma dai mu ba za mu karɓi naku ba, iyaka ku dai za ku biya jiya da sauran sharuɗa. Tafiya ta yi tafiya, ana yin yaƙin Badar sai suka ga ba za su ɓoye abin da ke tare da su ba. Su kason farko kenan, Banu Qainuqa, sai suka yaƙi manzon Allah, suka kai masa farmaki. Ana yin yaƙin Badar aka yi yaƙin su. Ana gama wannan yaƙi sai ya zama na waɗanda suka rage suke da wani abu na alaƙan amana tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Banu Nadir da kuma Banu menene, Banu Quraiza da Banu Quraiza. Su kaɗai suka rage suke da alƙawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su lokacin da aka zo yaƙin Khandaq, sai Banu Nadir su ma suka warware alƙawari, Banu Quraiza suka warware alƙawari tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yake nuna a cikin su guda uku waɗannan kabilu babu waɗanda suke da muni na tsananin kyama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar Banu Quraiza. Sun fi kowa kyamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan daga abin da za mu karanta, akwai matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin su ba Yahudiya, Safiya bintu Huyayyin bin Akhtab. Ita ba Yahudiya ne. Wani lokaci baya kaɗan kafin sarauniyar Ingila ta rasu ko kafin ta mutu, ta fito tana wani abu cewa ai su ɗin ma suna da jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan wani abu ba ne, saboda cikin jerin matan da ya aura akwai ita wannan Safiya bintu Huyayyin bin Akhtab ɗin, asalinta ba Yahudiya ce. To sai ya zama na kan cewa tana ba da labari bayan ta musulunta, ta ce tana daga cikin ‘ya da tafi soyuwa a wajen babanta da kuma babbanta. Bi ma'ana iyayenta suna santa, don an ba da kirarin cewa kyakkyawa ce cikinsu. Wannan ya kai matakin da ƙaunar da suke mata, ta ce ko yara ne suke wasa, idan wani daga cikinsu ya taso ya zo zai yi oyoyo wa iyayensu nan guda biyu, ba sa ɗaukan kowa sai ita. Bi ma'ana ba a ma ɓoye ƙaunan, duniya ta gani ta san ita ake so a cikinsu. Ta ce da irin wannan ƙaunar, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma Madina, Da ya sauka a wajen gari a Quba, masallacin nan da ke wajen gari wanda an yi nafila yake samun ladan umra ko? To wannan masallaci da manzon Allah ya zauna a cikinsa da ke wajen gari, ai suna jin labarin an ce manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi azama wa'annan babbaninta, bi ma'ana babbanta da kuma babanta. Da asuban fari tace sabanin abin da ta saba gani, suka yi azama kama hanya suka yi suka tafi wajen gari don su je su ga manzon Allah ne da gaske. Saboda ai Qur'ani ya gaya mana ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Wallahi sun san shi kamar irin yadda suka san ƴaƴayensu da cikinsu. Hasali ma sun san shi saboda yadda suka san ƴaƴayensu, kara Allah ya musu. Saboda ɗan da ka haifa ai sai ya zo duniya kake gane kamanninsa ka ce wannan ɗana ne. Amma shi annabi tun kafin ya zo duniya Qur'ani ya ba su labari, Injila ya ba su labari, Zabura ya ba su labari, Attaura ya ba da labari. Sun san kamannin shi, sun san inda zai fito, sun san adadin shekarun da zai da mutanen da za su taru jikinsa, da irin kaifiya mu'amalansa da komai nashi an ba su labari. Da haka Qur'ani ya musu kara ne, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Suna zuwa da suka tabbatar manzon Allah. Ita wannan Safiya tana yarinya. Tace lokacin da iyayenta suka tashi dawowa, daidai da lokacin rana ya tashi faɗuwa ne. Suna dawowa sai ta ga tun daga iyayena an ini ba a gida ba, bari in je in yi oyoyo a sake daga ni irin yadda aka saba yi. Tace da naje sai na ga ma cikin su ba wanda hankalinsa yake jikin shi, balle ma ya tuna gani na zo. Inda aka fi so ba, ba su ma kula ta ba. Me ya faru? Sai hankalinta ya koma tuna me yake samun iyayena guda biyun nan, da babana da baffana duka ba wanda ya bani hankali. Sai ta kasa kunne, sai ta ji baffanta yana tambayan babanta, shin tabbas shi ka gani? Yace wallahi shi ne. Kana da yaƙini ya cika sharuɗan da ka sani akan shi shine? Yace fa wallahi shi ne. Tace to bata gane me ba. Sai ta ji babban yana cewa to me a ranka? Sai ya ce wallahi gaban nan ne babu abin da ya ragu sai abin da ya ƙaru. Wallahi ba abin da ya ragu sai abin da ya ƙaru. Tsananin gaban nan ne kawai nake yi da shi. Shi yasa in ba ku manta ba a tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai tun yana ƙarami aka dinga yawo da shi. Duk tsoron kar su taba shi ne. Saboda in suka gan shi yana kankani ba za su bari ya girma ba. Nan zai zama kadangaren bakin tulu. Haka ba za su bar shi ya girma ba. Tun da suka ga ya girman yanzu, tun da aka gan shi aka gane shi kuma ya zo da protection na sahabban da suka ba shi kariya, sai ya zama na ba inda aka iya da shi. Tun da an riga da an fara wahayi, wanda ya je neman magana yanzu ya yi faɗa da mala'iku. Ai an yi Badar kaɗan kafin ya zo Madina. Don haka sai zama na ba su da hannun taɓa shi, amma dai ga tsananin gaba. Wannan dai Huyayyu bin Akhtab, baban Safiya bintu Huyayyin bin Akhtab, tare da cewa daga baya ta auri manzon Allah fa, sai da ya kai ga haɗa kan ƙabilu aƙalla 10 wajen su kawo hari a mutsike manzon Allah a garin Madina. Saboda tsananin gabansa ga manzon Allah da kuma musulunci da musulmai. A yayin da aka zo aka kawo harin kuma ba a yi nasara ba, aka gama faɗan kuma aka kamo shi a matsayin bawa, sai zama na ya san hukuncinsa za a sara kan shi ne. Me ake tsammani a ji a bakinsa? Kalmomi na nadama da sallamawa da miƙa wuya da ɗan da na sani. Amma abin mamaki sai ya buɗe bakina, ya Muhammad, yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wallahi ma lumtu nafsi fi adawatika qattu. Yace da dai adawan da nake maka ban taba zargin raina ba, wallahi ba laifin ta ba ne. Ban taba jin wai ina zargin kaina wai ina dan dana sanin abin da na yi a baya ba. Ba nadama cikin abin da nake yi. Yace walakinahu shay'un katabahu Allahu ala bani Isra'ila. Yace ka sani ba ni ɗaya ba, abu ne da Allah ya rubuta a cikin zuciyar duk wani banu Isra'ila ya kyamace ka, ya kika da duk wanda ke tare da kai. Don haka wallahi Yahudawa ba su samu. Wannan fitun manzon Allah ne aka kalli idan shi ake faɗan haka. Ba ni san ka, ba ni san wanda ke tare da kai. Kuma haka Allah ya rubuta a zuciyar duk wani banu Isra'ila. Ɗayansu ne yake faɗan haka, jigo a cikinsu. Don haka in sun yi wannan abin kar mu yi mamaki. To wannan kyama da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya fi kowa hikima, shi yasa ya umarci duk wani musulmi a ini ɗaya ya karanta Fatiha kafa bakwai, ko ba da yi nafila ba. Zai yi alhamdulillahi rabbil alamin sallan asubahi raka'a biyu, ya zo ya yi sallan azhar raka'a huɗu, ba an samu shida ba, ya yi la'asar raka'a huɗu, an samu nawa? An samu 10. Sannan ya je magariba ya yi uku, an samu 13. Sannan ya je isha ya yi huɗu, an samu nawa? Wannan in ba zai yi wani nafila ba ne kwata-kwata. Duk wanda ya kama nafilfilin nan kuma sunanun rawatib, salatu duha, raka'atai alfajr da waye da sauransu ya hada, sai ya yi raka'o'i 50 a rana.
Kowace raka'a ba ta zama wa raka'a sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Al maghdubi alaihim humul yahud. Wanda Allah ya fishi da su su ne Yahudawa. Kake cewa Allah ka tsare ni game da kairi da shari da makirci da iyayi irin na Bayahudi. Bawa yana faɗa in ya haɗa da nafilfili kafa nawa? 50. In ya cire nafilfili zallan farilla yake yi, yana yi so 17 a kowane yini. Da ke ba mu san su ba, in Allah ya bar mu ya toshe ƙofar masallaci ne ya ce kowa ya roki wani abu a waje na, addu'a guda 100, kowa ya ambaci abin da yake so. Ba mamaki wata za ta fita a nan bata ce Allah ka kare ni game da sharrin Yahudu da Nasara ba. Amma Allah da ya halice su yafi kowa sanin sharrin Yahudu da Nasara, sai ya titsiye mu ya ce kar ku kuskura ku yi sallah, ku da ba ku san abun ba ne, ni da na san abun da na halitta. Ala ya alamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, ni na san kayana, to ku roki Allah, ku roke ni in tsare ku game da sharri da kaidi irin nasu. Iya abin da ya girmi roƙon tsari game da sharrin Yahudu da Nasara fa shine kawai shari'a. Da kace iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in, sai kace ihdinas siratal me sai mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, shari'a kake nema. Kana ajiye shari'a to kana roƙon Allah ya kare ka ne game da sharrin Yahudu da Nasara. To amma abin da zai ba mu mamaki ya zama kayan takeici shine muna wannan addu'an, ina addu'an ta shiga yau muka bar ƴaƴayenmu suke gaba da Yahudawa, ba mu taɓa damuwa ba. Su cika shekara ɗaya kuma su badde. Musulunci ne, annabi ne ya zo da shi. Kaga yaro zai ɗauki hoto sai yayi haka. Sign ne na Illuminati, bai taɓa sani ba. Kaga an yi wani abu haka ana cewa wai soyayya ne, wacce ta zama budurwa, ba a sanin cewa tambari ne na tsiya na culti, wato abubuwan ne kayan takaici wallahi. Kaga yadda musulman mu suke dab dab me koyi da wayannan mutanen musu ma sani ba. Ina fata lokaci ya ba da dama in yi tsokaci akan wasu abubuwa nasun da wata ila hala za ku kyamata. A yau wanda ake yin sa ana ganin kayan kwalliya ne. Bawa dole yana karanta Fatiha sau 17 a mafi karanci, yana haɗawa inda na filfili kamar yadda na faɗa so 50 na roƙon Allah ya bashi kariya na musamman game da sharrin Yahudu da Nasara. Ba mu roƙa ba dan Allah ya fayyace mana. Qur'ani ba an ce walaqad atainaka sab'un minal mathani ba? Sab'an minal mathani suka ce ai bakwai ne masu maimaituwa. Zaka ga alhamdulillahi rabbil alamin, kuma sai ka je wata suran ka ji an ce alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati, alhamdulillahi fatiris samawati, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati. Ko bakwai ne mai maimaita kanta. Ai Qur'anin kawai ta zo ta fassara me Fatiha take ɗauke da shi ne, saboda innaha nazalat min kanzin tahta al'arsh. Ita ce kadai suran da Allah da kansa ya ciro ta a cikin taska daga cikin taskokinsa a ƙarƙashin al'arshinsa ya saukar da ita duniya. Suka ce duk surorin Alƙur'ani kowanne mala'ika Jibril yake kawo wahayinta ga manzan Allah, amma akan suratul Fatiha shi kansa yana tare da manzan Allah ne, ya ce ya ji sama an buɗe, an buɗe wata ƙofar da ba a taɓa buɗe ta ba sai yau. Don haka aka sauko masa da Fatiha aka ce ƙarasa da ita wajen shi, saboda abin da ke tare da ita. Ciki akwai roƙon Allah ya tsare mu game da sharrin Yahudu da Nasara. Sai da Allah ta'ala ya ɗauki suratul Baqara, maganan da take yi a suratul Baqara akwai hani da umurni guda 1000 a ciki. Aka gama aka shiga Ali Imrana, duk ana mana bayanin waye Yahudu da Nasara ne wallahi. Haka zaka shiga Nisa'i ana mana bayanin me Yahudu da Nasara. Haka aka shiga Ma'ida ana maganan Bayahude da me da Nasara. Ƙarshe dai Allah da ya ga kaman ba da mu gane yaran ba, saboda za a ga mana iya abin da muka sani ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku yanda kuka yi imani, la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya. Jan kunne daga Allah, kada wani ku ya so su. Allah bai kai hana mu ba. Da Allah na tasha gobe yana cewa matsiyata ne, sun yi tsiya kala kaza, sun yi makirci ila irin kala kaza, sun kashe annabi wane, sun yi makircin hasada, sun yi kiyayya, sun yi kaza, sun yi kai. Allah ya ce bari ma in takaita muku kawai cikin ku inda da imani kar wani ya sake son su. Ba an gama maganan ba? Ta ya akai musulmi yake son ba Yahudi? La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. In dai da imani da Allah da ranan ƙarshe, wallahi musulmi ba zai so ba Yahudi ba. Don haka Allah ya yi jan kunne, sai da Allah ya yi izu 10 yana bayani, yana li'irabin mana ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Anan an gama zancen, ba an ja kunnen mu kar mu so su ba. To Allah ya ce tunda kun roƙa a matakin farko kun ce ihdinas siratal mustaqim, ana gama suratul Fatiha in aka yi bismillahir rahmanir rahim ai faɗi ake yi alif lam mim, za a shiga Bakara ko? Sai Allah ya ce me? Zalikal kitabu la raiba fihi. Sai aka ce me? Hudan. Hudan ɗin nan da kuka ce ihdinas siratal mustaqim. Sai Allah ya ce to abin da kuka roƙan nan yanzu ga satan ansa ta zo.
In dai kuna son ku kuɓuta game da sharrin Yahudu da Nasara, to ga shiryan nan, ga manual ɗin da na baku, ku riƙe, saboda kar Yahudu da Nasara su muku illa. Shine ku riƙe Alqur'ani, zalikal kitabu, wannan littafi. Duk wanda ya bi shiryan Alqur'ani, to Yahudu ba zai wahalar da shi ba. Duk wanda ya sake karantarwan Alqur'ani da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to za su yi walacici da shi, za su yi wulakanci da shi, za a ɗauke shi kamar takarda sai yanda aka yi da shi. Kuma abin da ya samu musulmai kenan a yau, rauninmu ya ba da dama mu wa'annan Yahudawan su kai ƙarfi, mutanen da ba su da yawa. A zamanin manzon Allah an tambayi Ibn al-Qayyim, wai ana ganin su nawa ne? Yace gaba ɗaya da wa'annan Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu Quraiza din gaba ɗaya ba su kai su 2000 ba. Kuma da suka yi tsiya, manzon Allah ya kore su daga cikin garin Madina, ya koro su wajen gari. Banu Quraiza ne fa manzon Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil menene fala yusalli yanna al-asra illa fi Banu Quraiza. Suna nesa daga garin Madina, kafin a isa wurin har rana ya faɗi, saboda suna nesa annabi ya kore su waje. Shi yasa ba Yahudi ya fi tsanan Sayyidina Umar da Khalid bin Walid, saboda lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya ce to ba ma wai wajen gari ba, ya ce a kore su daga Jaziratul Arab gaba ɗaya. Shi ya raka su, ya kore su, ya watsa su, suka bar inda suke. Amma saboda musulmai sun lalace, sai da ya zama sun zo sun shiga tsakiyar musulmai kuma suka yi abin da suka ga dama, kuma suke yi. Saboda na daɗin sun san sharri da makirci da kaidinsu. Wannan shine kaɗan daga abin da muke ambata akan sharrin Yahudawa. Mu Qur'ani Allah ya ba mu mu yi maganin ba Yahudi da Banasari. In muka sake za mu sha wahala. Bayan Allah, dukkan abin da za a ambata akan abin da ya shafi sharrin Yahudu da Nasara ba zai ba ku mamaki ba. Za a faɗi wanda harce ya kai Allah ya ba da dama a faɗa ne, da wanda misali ɗan karatu mu gwargwado ya kai kansa. Amma Qur'ani sai da Allah ya gaya mana a suratul Ma'idan da muke magana, a nan ne zance ya ƙare. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu waye Yahuda. Allah ya ce ba za ka tarar ba cikin mutane kam wanda ke da tsananin kulli da gilli game da musulmi sama da Bayahudi. Ba wanda yake kyamata musulmi sama da Bayahudi, shine number 1 makiyin musulmi. Wannan ba Qur'ani ne ya faɗa, sai da Allah ya rantse. Ashe ba za mu yadda ba sai Allah ya haɗa da rantsuwa? To Allah ya ce latajidanna, ga kuma nunun littaukid. Yace wallahi ba za ka tarar ba ashaddan nasi adawa, wanda ke da tsananin adawa cikin mutane, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, sama da al-yahud. Daga su sai wanda suka ce ba mu da addini, mushrikai. Amma Allah ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu alladhina qalu inna nasara. Wanda suka fi kusa da mu, suka fi kama da mu, su ne nasara, kiristoci kenan. Da za su riƙe littafin su, su yi aiki da shi yanda ya kamata, wallahi kiristoci suna kama da mu. Suna sallah a addinin su, suna cire zakka a addinin su irin yadda addinin mu ke yi, kuma hijabi suke sawa irin yadda kike sawa. Suna azumi, shikenan malama. Komi namu ɗaya ne. Yau inda wallahi tallahi bai nasare zai riƙe addinin sa, ne shigo nan ya zo na ba mu san shi ba ne. Inda kika yi tahiyatul masjid ɗin nan, ba mamaki ita ma cikin addinin ta akwai tahiyatul masjid kafin ta zauna. Amma Allah ya gaya mana wanda suka fi kowa kyamatan mu su ne Yahudawa. Ta yaya aka yi muka gagara fahimtar haka bayan Qur'ani ya shelanta mana? Dan haka mu farga daga abin da nake faɗa kenan. Daga sharrin Yahudawa, su ne mafiya sharrin halittan Allah a bayan ƙasa. Su ne wanda Allah ya tattara musu dukkan wani sharri da kirsa, ya tattara ya sa a cikinsu, babu kamansu. Kul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah. Ai duk kirkin mutum ya zo duniya, ko ubansa ne ya ce wane, eh, na tsine maka, Allah ya la'ane ka, dai yi kirki daga ranan. To sai aka ce mahalicci ne daga can sama da ya halicce su, ya ce wane wane, Yahudawa suka ce na Allah ya ce na tsine muku, na la'ane ku. Ta yara su yi kirki? Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya ce na yi fishi da su. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada taghut. Bayan bautan gumaka, Allah ya ce muka sanya ɗabi'ansu da halinsu irin ɗabi'an biri da kuma alade. Muna tattaunawa da malam, malam yake cewa hatta Mustafa al-Adawi yana cewa haƙiƙanin halittansu aka yi cikin Yahudawa, sai da Allah ya tsame wani kaso ya mai da su dirra. To amma ku abin da kuka kalla, ko ina ce an ce biri ne, kuka ga kawai an yi halittar biri, ku tuna ya ɗabi'an biri yake. Abin da ya kamata mu kalla kenan. Kun san wani mai barna cikin halittu nan kusa kamar biri kuwa? Ko shi yaran yanzu ba za su fahimta ba, amma iyayenmu dan Allah ku tuna biri ba. Allah ya ce in kuna neman birra cikin mutane ku samu Yahudu.
Biri ne in ya samu abin da zai ci a jikin arzikinka ba zai haƙura da na hannunsa ba. Kullum yana ɗaga ido yana kallon ya dan yin barnata. Gonan da ya maka sata a yau ma yana tunanin bari ya barnata kamar ɗakin nan, kamar masallacin nan, ya tafi ya barka da wayo Allah. Kuma duk kirsa da iya yin da ka shirya wa biri sai ya gano. Ba ana sa mutum mutumi ba a cikin gona wai saboda biri ya gudu, sai ya zo ya yi awa 2 yana kallo. In bai motsa ba ya gane ba mutum ba ne. Ba inda dai mutum ya zo na yi awa 2 bai motsi ba. Ko kuma ya zo kuma a sa wani babba ya zo ya wuce a guje, in bai bi shi da kallo ko ya ɗauki dutse ya jibe shi bai koma ya ce wallahi ba mutum ba ne, ku zo mu yi kayan mu da Allah. Wallahi masu tsangwama babu kamar Yahudawa. Allah ya ce waje alamin humul qiradata. Ba anan kaɗai ba, aladu, ku kalli ɗabi'a irin na alade. Babu dabban da ke bayi kishin matarsa kamar alade. Alade ne ke da ɗabi'an yau ɗin nan wani ya zo ya kawo kwartanci wa matansa a gaba, ya zo ya same ta da kwarata mutum 10 yana madalla. Wance na ta isa. Yana da wannan ɗabi'a shi daga kayan burgewa ya zo ya same ta tarin maza. Ya ba kamar ku san aladen ba. Ba mu da ruwa da shi ba, za mu san shi ba. Ku shiga bariki ku je ku gansu wata a jikin kwata mai mu'amala da ƙazanta babu kamar me? Babu kamar alade. Shi yasa daga kayan takaici yanzu bullet ɗin da suke sawa su harbe musulmai ma sai sun ɗauki bullet ɗin sun tsoma a cikin jini da kuma nama da kitsan alade, sai su cire su sashi a bindiga, wai saboda sun san musulmi na kyamatan alade, bari a harbe shi da abin da ransa baya so. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ba Yahuda ya wuce sai zai wani abu har ya burge ka, har ya yi fim ka zauna kai awa 2 kana kallo kana Allah sarki, har wata ta yi kuka. Tsakani da Allah dai. Saboda haka wannan kaɗan ne daga abin da Allah ke faɗa a kansu. Ga cin ƙazanta. Cin ƙazanta babu kamar me? Alade. Sai an tara masa ƙazanta kaga ya sa baki ya dumulmuya yana ci, yana bayi da halal bayi da haram. Shi yasa duk abin da ya fito daga wurin mutanen nan ka kiyaye shi. Suna faɗa suka ce daga abin da yau har yau ba wanda ya san da me ake haɗa shi 100% chemicals da ake making ɗin shi. Akwai Coca-Cola. In bayan gidanki yayi ƙazanta ya ki fita, hajiya ki nemi Coca-Cola, ki nemi combination ɗin shi, nemi YouTube ki ga yadda ake yi. Wallahi dai fita kal inda kika sanyo aka kawo shi. Haka in ya shiga ya samu kayan cikinki. Wallahi akwai wani kitchen da nake bi a Facebook, gashin nama malam zai yi. Wallahi da Coca-Cola ya gasa naman nan, in ka ga naman nan Allah san barka. Yayi gasu wanda ba irin wanda muka saba gani ba. Yace kamar haka ne in ya samu hantanka ko ya samu huhunka yake yi. Saboda ƙarfinsa. Shi yasa yau kaga mutum ya sha a ruwan azumi sai ka ganshi da family size Coca-Cola na mai 1 liter din, in yayi til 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 bare sauke ba sai ya ji yayi dim, ya biyo shi da gyatsan da ba na Allah da manzansa ba, dan ya koshi bane, cuta ya shiga. Wallahi wani abu da ya razana ni kwanan nan, muna tare da wani babban mutum yana da gogewa akan harkan yau. Yace malam ka taɓa sanin dalilin da yasa Coca-Cola take da murfi kala uku? Nace a'a. Yace ba ni wayanka. Yayi mun browsing. Me yasa Coca-Cola take da farin murfi, take da bakin murfi, take da jan murfi? Ƙasansu Isra'ila akwai wanda aka ayyana musu in za ku sha kala kaza za ku sha. Ko kuma mu an kawo mana mu ƴan nan wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wa ma akala sab'u, duk dirkawa muke yi. Mutum ya ce maka Allah ya sa. Wani fa yana dawafi na ga malam dawafi yake ya ɗauke Coca-Cola yana ya Allah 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 ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da talaucin da zamu gagara sayan Coca-Cola. Wallahi ma shi ya da mu. Na ce masa wannan cutan, yace wallahi kuwa. Sai naga ya san abun ala basiratin yake. To wannan ɗaya ne daga cikin product ɗinsu wanda har a yau ga addiction, inda ka san mai shan taba ko mai shan giya in ka fara baka bari. An fara ba a bari ai. Kuma mutum ka bashi kowane irin dirin ya sha bare ji ɗanɗanon ta kamar Coca-Cola nan. Kaga mutum yana sha yana tara ƙirin sai yana bugawa yana haka, amma sai ya sha kamar masifa. Tsakani da Allah yana sha yana hawaye kuma yana cewa sai an koma. Wani daɗi ne ka sha ya ka masa kuka. Haba. Allah ya samu gane. To mafi girma da sharrin abin da Yahudawa suke ɗauke da shi shine wal yahudu qaumun husadun fi kitabillah. Qad muli'at qulubuhum ghillan wa hiqdan fala yarawna li ghayrihim haqqan fi ayyi shay. Suna da tsananin hasada, duk halittun Allah babu masu hasadan su. Qur'ani ne yake gaya mana. Mun faɗi irin yadda manzon Allah ya zo da sako suka ƙi karɓan saƙon shi. Mun faɗi irin yadda baban babansu a matakin farko ya zama yana da hasadan Annabi Yusuf zai zama wani abu ya sa baki ya ce a kashe shi. Mu na yau sai mu zauna mu yi tsammanin ba Yahudi bai da hasada. Me ne kan hasada? Shine mutum yayi burin abin da ke tare da kai na ni'ima ya gushe a wurinka.
Wallahi ba za su bar duniya su ci gaba su kamo su ba. Suna zaune 'yan tsiraru a wani gefe ko, to amma idan su kullum yana kallon waye ya taso zai miƙe mu buji kanshi ya koma ya zauna. Ɗabi'an ba Yahude ne, ba su taɓa yadda wani ya tashi haɗa kafaɗa da kafaɗa da su ba, sai dai in ba a san su ba. Wallahi na so lokaci ya ba da dama in muka gama abun a ƙur'anance, akwai a zamanance tun daga tarihin World War number 1, ku ga dalilin da yasa aka fara World War, yaƙin duniya na farko, ku ga dalilin da yasa Hitler ya kashe su. Ya ce ya sa burin sai ya kashe mutum miliyan 6 cikin Yahudawa, ba zai bar ko ɗaya ba. Ya ce ‘yan burbuɗin da ya bari ma ya bari don mu ‘yan baya ne da ba mu san kaidinsu ba, za mu zo mu karanta a tarihi mu ce Hitler shege ne. Ya ce to kana tsine mun, sai na bar ‘yan burbuɗi, ga ‘yan burbuɗin da yau suka tsole wa kowa, suka hana kowa wannan kwanciyar hankali. Don haka mutane ne masu hasada, ba sa ganin alkhairi a tattare da kowa in ba a wajensu ba. Duk abin da ka yi ba su suka yi ba, ba sa ɗauka kan cewa me su ɗin. Shi yasa daga hasadar su suka ce hatta aljanna ma suka ce, ina ce aljannan, eh mun yadda akwai aljanna, amma la yadkhul aljannata illa man kana me. Wai duk wani musulmi, wai mu duk wai duk mu yan wuta ne, kaji ba a wurin bai hude, duk mu yan wuta ne. Duk tsiyan da yake na ya ce in ma akwai aljanna, in an je su ne kaɗai yan aljanna. Allah ya ce tilka amaniyuhu. Haka suka yi buri, haka suke kwaɗayi, abin da ke ransu ne suka fitar, kowa ya shiga wuta sai su kaɗai. Da haka ba su yadda wani ya ji daɗi ban ba su ba. Wallahi in kun ga sun bari ana walwala wani na yi miƙa, to ko ba san su ba ne, ba inda suka iya da shi ne. Daga illan su kenan akwai wannan ciwo na abin da ya shafi hasada. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran me hasadan. Hasada ce. Mu musulunta, su sun yi musuluncin fa, amma suna dana, suna cizon yatsa. Yaya akai muka bar wa'annan suka yi musulunci? Dan haka zai shigo cikin ku, shi ba zai yi musuluncin ba, amma kar ku yi sallah. Target din bai hude ne. Ni me laifi na yanzu aka baka ce me da ku ci duka a nan? Wata tace tuwo miyan kuka. Ai wannan ita cikin ta dai je. Ni in nace shinkafa dan ci, akwai wanda dai hana ni? Wata na tace kuskus, wata tace doya. Shan koko ɗaukar rai, individual differences ne, amma ba yahude bai yarda da haka ba. Wai tunda shi ya ce zai ci haram kuma ya rayu akan haram, to kowa ma sai ya rayu akan haram sannan ya zauna lafiya. Dalili, ya san in ya bar ku kuka bi Allah, to za ku ɗaukaka a kan shi ya koma ƙasa. Abinda Ƙur'ani ya ba da labari nan sai ya tabbata. Don haka sai a sa muku tallan waya ma, sai a sa mata tsirara ta fito, ita ne mai tallan waya. Sai kun zama yan iska. Wallahi dole Allah tilas mai hude sai ya mai da ku lalatattu. Shi dai inda social media fa, duk inda ka tsarkake shi, duk inda ka masa tsarki, ko ɗakin Ka'aba aka kai aka je aka kera kamfanin wayan aka ɗauka aka baka daga jikin ɗakin Ka'aba, kana fitowa in ka buɗe wani application ɗin sai ka ga tsaraici. Wani abun ma in zaka buɗe sai an gaya maka me da me kake so. Aka ce abu ne na addini nake so, a'a da abun tarihi da kana ga, amma wata rana sai an nuna maka wata tsirara kuma. Sai a ce maka kuma kar ka buɗe in baka kai shekara kaza ba. Ta ina yaro zai hana wannan tayi? Tsakani da Allah dai. Wannan ba Yahudi ne masu irin wannan ɗabi'a. Daga cikin kaidinsu, qaumun buhtun samma'una lil kadhibi akaluna lis suht. Wallahi spice, ai mun san spice ko masu leƙen asiri, haka Allah ya hukunta suke. Kullun suna rayuwa ne suna ɗaga ido suna kallon me kuke yi. Kaman kowa ne fa da abinci a gabansa, sai shi bai yadda ya ci iya na gabansa ba, yana da waye yake wancan ta kusan gama nata, bari bai kamata a ce ta kai uwar haka ba, bai kamata ta ci daɗi iri kaza ba. Kullun haka suke. Akaluna lisuhut, maciya na me hanci. In suka zo cikin ku kuka bar su kuma maimakon cin hanci ma sai sun koya muku hadda cin baki irin Najeriya. Allah, ku ci hanci ku ci baki, sun san inda cin hanci ba za ku taɓa rayuwa cikin aminci ba. Dan haka irin ƙasa irin tawa, daga ciwon da aka jefa mana daga wajen Yahudawa shine wannan cin hanci, sai suka yi gaba suka bar mu. Kuma wallahi wannan cin hancin bai fita a cikin al'umma ba, ba da a zauna lafiya ba. Inda adalci zai zauna ana cin hanci babu. To wannan ɗabi'ansu ne. Mutane ne wanda kullum in suka ga fitina kunna mata wuta suke. Qur'ani ya gaya mana kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. In dai ba Yahude ne to duniya ko ina ya zama ana yaki banda inda yake. Ai baya kaɗan ana cewa Siriya ne, aka ce Libya ne, aka ce Iraki ce, aka ce Sudan ne, aka bar mu ma aka mana barazana ga mu nan ga Niger, muka sha da kyar, ko ba haka ba ne? Aka koma to wallahi na ga muku gaba gaba abin da ya dinga yi. Yanzu dai akwai kyawawa ya kokuwa wanda yanzu suna nan suna ci guda 8 a duniya ana yi. Abin da zai razana ku shine wannan da ke faruwa a Palestino Yana faruwa ne a filin Badar inda da a tashi kiyama. Eh, dama da mun tattaki daga nan a Palestine da a haɗu ai assembly. Don haka ana ta sharan fage, ana rushe gine-gine, an fara rage aiki. Eh, wannan wuri da a haɗa kowa a tsaya a yi masa hisabi a filin Palestine da a yi. Shi yasa Annabi Isa in ya dawo, inda zai kashe Dujal, Dujal zai fito a cikin garin Palestine ne. Inda Annabi Isa zai kashe shi a cikin garin Palestine ne, zai yanka shi da wukansa. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya yi mi'raji, ina aka kawo shi? A Isra'il, ai Baitul Maqdis aka kawo shi. Daga nan kuma aka buɗe sararin samaniya, kofan sararin samaniyan da za a yi waje a rabbuka wal malaku saffan saffa waji a yawma idin bi jahannam, a santan kofan saman kan ɗakin Baitul Maqdis ne. Da haka shi yasa suna zaune, ai su asali tunda Qur'ani ya ce musu me udkhul me wa in kunna dakhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa dkhulu baba sujadan wa qulu hitatun naghfir lakum khatayakum. Aka ba su gari, aka ce ga musu guni, ku zo ku zauna. Suka ce to mun ji, sun ma Allah laifi ne fa. Allah ya ce kaman ku riƙa shigowa ne kuna cewa Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sai suka shigo suka ce ba mu tuba ba, ba da mu fasa ba, ba mu tuba ba, ba da mu fasa ba. Sai Allah ya tsine musu, ya la'ane sai ya ce to ku je ku da zama a cikin duniya kuma ba ku da matsuguni, sai dai ku zama kamar macizai. In kun ga kun samu matsuguni da kuka zauna, to sai dai ku kori wani a inda da ya riga ku. To daga agreement da nake so in karanta muku, World War 1 da aka tada shi can 1914 to 1915 da aka fara yaƙin duniya na farko, su suka haɗa kai da mutanen America. Wani shugaba ne ya rubuta leta wa Yahudawa, ya ce wai ya za a yi mu mulki duniya? Kaji ba, wai su mulki duniya. Daga cikin sharaɗin da suka yi shine a kashe kashi 90 ɗin al'umman duniya don a iya controlling 10%. Shi yasa cututtuka da allurai da yakukuwa da komai za a yi ta yi saboda sai an rage mu. Tun ana mana family planning, family planning, aka gaba ba mu jin wannan karatun. Shi kenan sai aka bande mu da maganar talauci a yanzu. Aka shigo mana da yaƙuƙuwa. Duk sai an rage mu ala tilas. To ta yaya za su yi su mulki duniya? Haka letan ya rubuta ne 1896, lokacin shi kansa Hitler na da shekara 10 ne a duniya. Wannan letan da aka rubuta, sai aka ce to an haɗa kai tsakanin mutanen Amerika da su Yahudawa da su waye suka fara lokacin wanda suka ci gaba Germans ne. Sai aka kashe sarki a cikin mutanen Germany. Dalilin yaƙin duniya na farko kenan. 1917, bayan shekara 2 da cikin yaƙin, sai Yahudawa suka ce mu fa mana alƙawarin da zai zama na mun ci gaba da yaƙin nan don mun taimake ku Amerikawa, amma ku ba ku yi wani mana abin alƙawari ba. Akwai wani da ake ce da shi Arthur Balfour, wani foreign minister ne na Ingila. Shi ya rubuta leta ya ce an ba ku karan kasan Palestine, ku je ku zauna, in the next 100 years za ku dominating duniya, sai abin da kuka faɗa za mu ɗore muku gindi, mu ba ku duk taimako da agajin da ya kamata sai kun cimma wannan burin. Shi yasa Adolf Hitler da ya karɓi mulki 1933, da ya ga irin yadda suka ma Germany da irin yadda suka shirya kaidi wa duniya za su ruguza duniya, ya dinga bin su yana kashewa duk lungu da sako, duk inda ya same su sai ya kashe. Shine ya bar mana yan burbuɗin da yau suke galabaitar da musulmi a duniya. Don haka wallahi lokaci ne ba zai ba da dama ba, amma abubuwan da na rubuta yana da yawa, kuma lokacin da ya kamata mu tashi yanzu magariba ƙarfe 6 ake yi. Na tabbata kuma dole abubuwan da na faɗa na kan so idan muka faɗa mu ƙanana, manyan mu su zo su yi ɗauraya. Me iya yiwa a samu kurakurai ciki, me iya yiwa kuma malam ɗin kansa ya zama na akwai abin da yana son ya faɗa ko nake son faɗa wanda ni ɗin a lokaci bai ba da dama ba. Daga ƙarshe abin da nake gaya mana, mu yi ƙoƙarin komawa zuwa ga inda da muke riko da Alƙur'ani da tamassuki da shi. Wallahi Yahudawa za su koma ƙasa. Haka duniya take tun a farko. Lokacin da aka zo Baitul Maqdis da ake ta rigima a kanta, ki ɗinta ma kafin a bayar sai da aka kira Sayyidina Umar daga Madina ya taho ya zo ya karɓa, saboda kayan mu ne. Lokacin da aka rubuta letan da aka ce za a ba su ƙasan Palestine ɗin, an yi wannan agreement ɗin ne ƙasan Isra'il, an yi wannan agreement ɗin ne su ne 3%, 3% to 5% na ƙasan population ɗin gaba ɗaya. Amma a yau sun kori kowa, sun kashe kowa, sun yi dominating Israel, suna ƙoƙari su yi dominating Palestine. Saboda shari irin na Bayahudi, zai sa maka tubalin cuta yau, ya jira ka shekara 100 ya cuce ka. Mu kuma ba mu da ankara. Don haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala nake so in gaya mana, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Zamu ɗanɗani irin abin da aka mana da. Da muna jin an kori annabi daga Makka ya koma Madina, an kashe sahabbai kisan gilla, ba mu san wani irin kisa aka musu ba ai. Yanzu muna gani a satellite. Kaga irin yadda mutum zai fita ba shiri, kaga irin yadda uba zai fita ya dawo samu zuri'ansa kaf babu su, an yi wiping ɗinsu a duniya.
Hatta arzikin shi ya koma ya manne da ƙasa. Ke ne kike kuka baki da shi, kika tsaya a masara? Ga mai rigiman, original rigima. Malam, kamar mu ne fa yanzu ana mu ce mu kuma mu samu iyalanmu, malam, flat, ba ko ɗaya, ba gurbi, babu arziki, babu gidan, babu abin da ka bari, abin da ka tara shekara sama da 50. Malam, ka suranta irin wannan rayuwa. Idan muka yi shiru muka ƙi taimakon wa'annan bayin Allah da addu'a, mu ma Allah ba zai bar mu ba. Don haka Allah ta'ala ya samu wani da duniya lafiya. Inda ne daidai Allah ya ba mu lada, inda na kuskure Allah ya fi mana. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yaron gidana ne, amma ya riƙe da ya zama uban gidana yanzu, ya koma mai gidana sosai. Liman, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya biya ka da gidan aljanna. Lallai na ji daɗin wannan muhadarar ƙwarai da gaske. Akwai abubuwa da yawan gaske wanda bincike na da tunani na bai ma kai kansu ba. Wannan ya sanya nake son zama a gurin wanda alhamdulillah ya fi ni bincike akan abubuwa, don ka samu ƙarin ilimi da ƙarin karatu sosai. Allah ya saka masa da alkhairi. Yana daga cikin matasan da ni nake alfahari da su da kuma ji da su sosai. Babu wata kalma da zai je ya gabatar a wani gu daidai gwargwado face sai ka samu ƙarin bayani da kuma ƙarin fasaha wajen isar da saƙon. Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi. Iyaye da suka rasu, muna fatan Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ce makomansu, Allah ya yafe su, zuriyarsa Allah ya musu albarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu albarka. Allah ya sauƙaƙa masa dukkan abin da yake damuwa, Allah ya kawo masa sauƙin su. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya a yi kyakkyawan ƙarshe. Malam ya mana magana akan asalin wayannan mutanen. In ya zan suna ‘ya'yan annabin Allah, amma duk da haka sai da suka yi wa ɗan uwansu hasada. To bare wayannan ‘ya'yan banzaye ne, ya kike tsammanin ba za su yi hasada wa wasu al'umma ba? Sun ƙi su shiga musulunci, wai laifin da Allah ya musu don me yasa bai ba su annabin ba? Kullum abin da Allah ta'ala ke ba da bayani akan Yahudu shine wata irin hasada suke da ita. Dabino ne guda ɗaya Allah ya jefo wa duniya, sai ya ba wa Yahudawa suka rinka cinye dabinon, suka cinye har ƙwallon, sai ɗan ɗigon nan ne na bayan ƙwallon dabino, sai ce to wannan kan ku bari in ba wa suwa ne. Sai suka ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, a ba mu kawai mu cinye gaba ɗaya. Yanzu duk an ba su taron annabawa, sai aka ɗauko guda ɗaya aka ba wa Larabawa, suka ce wallahi ba isa ba. In dai Allah yana son su yi imani, to a janye annabtan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a dawo da shi cikin su. In kana neman mutum mara tausayi a duniya, in ka samu Yahudu sai ka tsaya a gurin. Shine wanda halinsa ne baya kunyan ya kama annabin Allah ya sa gabansa gabar ya yanka shi. Yanka shi ba ruwansa. Yanzu mu a musulunci ba, abin da manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallam, ko yaƙi kuka je kuka samu irin fada-fada ɗin nan da sauran masu addini, manyan malaman addini, kar ku taɓa su. Sai dai in kun san ku suna shirya makirce-makirce, amma ba ka ba ruwanku da su, ku bar su ci gaba da abin da ke gaban su. Amma Yahudu ya yanka wa Allah annabi, Allah kaɗai san iyaka abin da suka yanka wa Allah ta'ala. Bayan wannan su ne waɗanda Allah ya shaide su da yas'auna fil ardi fasada, ya haɗa ɓanna ta ko'ina kamar yadda malai faɗa a bayan ƙasa, wai jama'a su zama salihai. Yahudu ba su yarda da haka ba. Dole kawai kowa ya lalace, dole kowa ya riɓe, dole kowa ya yi wa Allah tawaye da zanga-zanga. Wannan halin Yahudu ne, ɗabi'ar Yahudu ne. Abin da ke kanmu kamar yadda malam ya faɗa daga ƙarshe, addu'o'i Duk wanda ke da wata dama ta damar taimako da zai iya isarwa zuwa gare su, to kuma ya haɗa da addu'o'i da wancan damar. Wallahi da ina da damar shiga cikin jama'an Hamas a tafi can a yi gumurzu da mazaje, wallahi da mun sunkuya. Dan babu amfanin muna zaune kawai ga mazaje can suna ainihin cin ƙaniyan Yahudu a wani gu can. Allahu akbar. Kuma ta yaya ma ɗan Hamas kuke tsammanin wai zai tsaya yana tsoron mutuwa? Mutumin da aka haife shi a filin yaƙi, ana jefa bam fa aka yi naƙudan wasunsu, aka haife su, a haka aka gudu da su. Saboda haka su ba su san zama lafiya ba kwata-kwata a rayuwarsu. Wa'annan sojojin da suke cikin filin yaƙin nan duk yara ne, ba su san me zama a yaƙi aka haife su. Su ne wa'anda tuntuni suke jifan tankokin yaƙin Isra'ila da dutse. Ba Isra'ile da jirgin sama na yaƙi yana bin ɗan ƙanƙanin yaro da ke jifansa da dutse, yana harbe shi da bindiga. To yau sai gashi sun samu daman hawa babur mai tashi sama da bindigogi a tsakiyar Isra'ila, a territory na Isra'ila suka yi wa'annan. Babu shakka, insha Allahul Karim, abin da Bahaushe ke ce masa juma'an da za ta yi kyau, daga Laraba ake gane ta. Bi iznillahi ta'ala, wannan gumurzun ba zai kare ba. In Allah ya yarda sai an yi nasara kan Yahudu. Saboda haka in ba za ka iya wani abu ba, to akwai abu ɗaya da za a iya kuma shi ya fi komai ƙarfi, shine addu'a. Wallahi mu tashi cikin dare kawai, mu tsaya mu yi sallah, mu yi sujada wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na farko mu yi masa sujadar shukuri cewa gashi an takulewa, an lakucewa Yahudu hanci. Manyan duniya sun tashi sun tsaya sun rasa ya za a yi. An kama musu fursunonin yaƙi tili an ajiye su. Duk da sun kama na Falastinu da yawa, amma yanzu suna tsoron su ci gaba da yaƙin saboda suna tsoron a ina ne wa'yancan fursunonin yaƙin suke ɓoye, kar su je su jefa bom a gun da fursunonin yaƙin suke. Suna tsoron kar su kashe fursunonin yaƙin Falastinu, su kuma su kashe musu fursunonin yaƙin su.
Suna da wani policy domin su duka alf. In aka kashe mutum ɗaya, sai sun kashe 1000.
Yawwa. To abin da suke tunani kenan, wai guda ɗaya shine 1000 nasu. Saboda haka yanzu waɗanda suka kama a hannunsu ba su wuce 'yan dubu kaɗan ba. Su kuma an kama su ma ɗarurruka. Kenan idan sun kashe wancan 5,000 ko 10,000, sai aka kashe mutum guda 20, an musu illa saboda 20,000 aka kashe. Mutane ne wanda yanzu gaba ɗaya a duniya ba su wuce jihar Bauchi ba. Miliyan 7 zuwa 8. Amma su ne suke juya duniya ƙarfi da yaji. Saboda aka kammale su da kashe su, wannan shi zai ba wa duniya zama lafiya nesa ba kusa ba. Kuma ku fahimci maganar Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ba da bayani. Yanzu ku dubi irin kisan da Kirista suka yi wa musulmi a Jos, kisan da Kirista suka yi wa musulmi a Tafawa Balewa, suka yi wa musulmi a Zangon Kataf, suka yi wa musulmi a abin nan a Taraba. Haka ne ko ba haka ba? Amma duk da haka Allah ya ce wannan fa akwai soyayya tsakaninku da su in ana maganar Yahudu.
Wallahi.
A Jos fa musulmi aka kama aka kashe, aka babbaka namansa aka ci, aka ɗauka kuma aka yaɗa wa duniya. Allah ya ce wayannan ɗin da sauƙi in ana maganar Yahudu. In ana maganar Yahudu. Allah ya kyauta. Malam, Allah ya saka maka alkhairi. Wallahi kayi muhadara mai kyau, ƙayyimi sosai, wanda a cikin wayannan lokuta ɗin ban saurari wata muhadara da ta mun ba kamar wannan muhadarar da gabata. Na saurari hudubobin malamai da yawa akan mumbari. To dai cikin wayanda suka gabatar da Hausa, gaskiya ban ji wanda ni ya shiga min kamar wanda malam ya gabatar. Abin da na tura a Facebook cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala, fassarar da malam ya yi huɗuban, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da za mu tattauna kenan a yau tsakanin magariba da isha'i da yan uwa maza a nan masallaci, insha Allahu karim, bi iznillahi ta'ala. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Da a ce na tsinkayo abin da zai faɗa, watakila da wa maza na ce zo gabatar da wannan, saboda kwakwalwan ta maza ta fi ɗaukan wayannan kalmomi na jihadi, ya fi cancanta da maza ne.
Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara albarka. Yan social media, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya biya da gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله.